Wannan mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, ya inganta cewa akwai hadisin da ya ce akwai ran da aljanna za ta ƙare ya zama babu ita, kamar wuta za ta ƙone ta zama babu ita?
Hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani hadisi da ya ce aljanna da wuta za su ƙare. In fact ma abin da aka fi samu daga nassoshi na Alkur'ani da Sunna shine aljanna tana nan. Wannan ijma'in musulmi, sai wanda ya shuzuzi ko ma ya fita daga ƙa'ida ta musulmi shine yake cewa aljanna za ta, kamar Aljaham ibn Safwan, wanda shi tuntuni malamai ma a zamanin suka kafirta shi, wanda yake cewa aljanna da wuta gaba ɗaya karewa za su yi, ba za su zauna ba har abada. Saboda in suka zauna har abada to an samu wani abu ya dawwama bayan Allah. Shi a gurinsa cewa tauhidi ne ya kore samuwar aljanna har zuwa ba iyaka. Shi in aka samu an samu alhawadith allati la tatanaha, alhadith allati la yatanaha, shi a gurinsa ba zai yiwu ba. Haka yake cewa aljanna za ta kare, wuta za ta kare. Akwai wani wanda shi ma fadacce ne, mu'tazili ne, Abul Huzail al-Allaf, shi cewa yake a'a, dukan su za su daina motsi, da yan aljanna da yan wuta da za a daskarar da su kawai, za su zama wanda daskararrun abubuwa. To duk wannan maganganu ne da suka fita daga tafarkin musulmi na ƙwarai, magabata na ƙwarai. Abinda magabata na ƙwarai suke kansa shine aljanna tana nan har abada, ba za ta gushe ba. Wuta ita ce aka yi saɓani akan shin akwai lokacin da za ta ƙare ko akwai wannan, shine aka ɗan samu saɓani. Shi ma dai saɓani ne wanda maganar cewa ba za ta ƙare ɗin ba shine yafi inganci. Akwai bambanci tsakanin wutar da za a hora ko za a yi wa musulmi horo da ita, mumini horo da ita, da kuma da za a sa kafirai. Wutar da za a sa muminai masu saɓan Allah, muminai ne sun mutu da tauhidi da kaɗaita Allah, amma kuma sun mutu suna saɓawa Allah. To waɗannan za a shigar da su wuta, za a yi musu azaba, amma wutar su azaba su ba ta har abada ba ce, tunda za a fitar da su daga wannan wutar. To kaga ana fitar da su ta wannan wuta, aikin ta ya ƙare. Amma kafirai su azaba su ta har abada ce, wa ma hum bi kharijina minha wa lahum azabun muqim khalidina fiha abadan. Allah ya malakum min mahis. Allah ya ta faɗar ayoyi irin waɗannan cewa ba za su fita ba, ma hum minha bi mukhrajin, ba su ba fita, azaba su ta har abada ce. To su kaga babu maganar su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Ce yasla an-nar al-kubra, kaga ashe akwai wutar da ba babba ba, ita ce wutar da za a sa waɗanda suke musulmi masu saban Allah. To su wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su mutu, waɗancan kuma kafirai ba sa mutuwa. La yuqda alaihim fa yamutu, ba za a gama da su ba su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ba za a kuma sassauta musu azabarta ba. Kullama najiyat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk sanda fatar jikin ta zagwanye sai mu canza musu da wasu fatin dan su ci gaba da ɗanɗanar azaba. So haka su babu ranar fita daga wuta, don haka wutar su tana nan. Fazuqu falan nazidakum illa azaba. Shi ku ta ɗanɗana, ba za abin da za mu ƙara muku sai azaba. Ma'ana azaba za ku ci zama azaba. Lahum azabu jahannama khalidina fiha abada. Da azabar jahannama kuma za su dawwama a cikin ta har abada. To kaga wannan wutar kafirai kenan. Aljannan mu'minai ita ma ba ta yankewa. Da cewa amma allazina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk, ya ce ata'an ghayra majzuz. Ce waɗanda suka rabauta, da aka datar da su suka rabauta, su ne muminai, to suna da aljanna khalidina fiha, za su dawwama a cikin ta ma damatis samawati wal ard, matuƙar sammai da ƙasai suna nan. Sammai da ƙasai ma'ana samman aljanna da ƙasan aljanna, aljanna tana da sama tana da ƙasa. Allah ce illa ma sha'a rabbuk, sai abin da ubangijinka ga dama. Ma'ana dawwama su a cikin gidan aljanna mashi'a ce ta ubangiji, ba wai wani abu ba ne da ya zama wa Allah tilas, saboda babu abin da Allah yake yi ba ƙarƙashin mashi'arsa ba. Shine ma'anar ma illa ma sha'a rabbuk. Ba ana nufin cewa akwai lokacin da Allah zai ce yan aljanna sun gama cin moriyar aljanna ba a fitar da su, a'a, ana nufin cewa wannan abin nan din, wannan ni'ima din ni'ima ce da Suke samun ta ƙarƙashin mashi'ar Allah. To sai a ƙarshe Allah ce ata'an ghaira majzuz, kyauta ce ba mai yankewa ba. To kaga duk abin da aka ce baya yankewa, kaga babu ranar ƙarshe kenan. In ka ce akwai ranar da zai ƙare, ka ce yana zai yanke kenan. So wannan dai magana ce da malamai suka yi ta tattauna ta a littattafai na aƙida. So babu wani hadisi da ya ce aljanna da wuta gaba ɗaya haka za su ƙare. Na'am.